الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، musulmi ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, wanda kuma shine yini na biyar ga wannan wata na biyu a Musulunci, Safar kenan, hijira ta manzan tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam tana da shekara 1446, wanda ya dace da 9 ga watan 8 miladiya shekara 2024, wanda da ƙarfin Allah muke a nan cikin Masjidu Ibn al-Qayyim al-Jauziya rahimahullah, wanda kuma muna gudanar da karatu ne a cikin littafin Minhaji Muslim, wanda cikin ikon Allah ta'ala a sati da ya gabata mun tike ne a ƙarshen karatu mai taken kaifiyatu salatul juma'a, sufai yadda ake yin sallar juma'a a aikace, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi ne akan almaddatul hadiya ashara, madda ta 11 da ke cikin wannan wato babi na sallah, madda ta 11 a cikin wannan littafi. Kuma zai kasance ne wannan madda a cikin ya ce fi sunnatil wutri, zai kasance cikin sunna ta wutiri, wa ragafatul fajri, da kuma wato abin kwaɗayi wadda ana so mutum ya dinga yin ta, ita ce raka'atanil fajri war rawatib, da kuma salloli da ake kira da suna rawatib, salloli da suke tare da salloli na farilla, sallolin nafila da suke tare da salloli na farilla, wan naflil mutlaqi, da kuma nafila wadda ba a mata iyaka ba, wadda ba a mata ƙaidi ba. Kenan zai tattauna shi wannan madda akan ababe guda huɗu kama haka. Sunnatul wutri, abu na farko zai yi magana akan matsayin wato wutiri wannan ne, wanda mun san wutiri abu ne mai zaman kansa, ibada ce wadda take ta musamman a cikin addinin Musulunci, wadda har daga cikin malamai akwai wanda yake ganin idan mutum musulmi baya yin wutiri to bai cika cikakken mutum ba, ba ma a iya amsa shi da shi ba, wanda Imamu Ahmad yana ganin haka. Sannan ragabatul fajri, wato abin kwaɗayi shine wato sallar raka'atanil fajri, wanda tana da babban matsayi ita ma a cikin Musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi matsayinta cewa da a baka duniya da abin da ke ciki wanda ka yi wannan raka'a guda biyun ta raka'atanil fajr ya fi maka alkhairi. Sannan sai na filfili waɗanda ba su da ƙaidi, mutulakai, sakakku, wanda ka yi su iya yadda ka ga dama. Wanda abu na farko a cikin wannan madda shine alwatru, abin da ake kira da suna wutiri. Yace abu na farko hukumuhu, hukuncin wutiri, meye hukuncinsa a Musulunci, shin shi wajibi ne ko mustahabbi ko kuma sunna? Yace wa ta'rifuhu, sannan kuma za a ma ta'arifinsa, a gaya ma mi ake nufi da wutiri, me ake ce ma wutiri. Yace alwutru sunnatun wajibatun, shi dai wutiri sunna ce wadda take ni ta wajibi, la yanbaghi lil muslimi tarkuha bi hali, bai kamata ba ga mutum musulmi a ce ya bar sallar wutiri da wani hali daga cikin halaye na rayuwarsa. Bai kamata ba, bai dace ba a samu mutum musulmi yana sakaci game da yin sallar Wutiri, saboda matuƙar muhimmancinta, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa fashinta ba a cikin zaune a gida ko kuma a cikin balaguro. Shi yasa aka ce bai kamata ga mutum musulmi ya barta. A ce haka kawai kai kayi sakaci ka manta da sha'anin wutiri saboda ba dole ba ne, ka ce ai kayi farilla ta dole. An ji in kai haka ɗin ka kyautata, amma Bahaushe ya ce ko kana da kyau wai ka ƙara da wanka. An gane ko? Ya ce wal witru huwa an yusalli al muslimu akhira ma yusalli min nafilati al-layli ba'da salati al-isha. Abinda ake ce ma wutiri shine mutum musulmi ya sallaci ƙarshen abin da zai sallata na sallar shi ta nafila cikin dare bayan sallar isha'i, sai ya sallaci raka'atan tusammal witru, raka'a wadda ake kira da suna wato watru, wadda ake kira da suna wutiri. Bayan sallar isha'i ka kare din nafilfilinka, sai ka rufe sallaka da shi wutiri in liqauli ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, ya ce saboda wato magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya ce salatul laili mathna mathna, sallar dare yadda ake yin ta raka'a bibbi ne, duk idan kai raka'a biyu ka sallame, in kai raka'a biyu ka sallame. An gane ku? Annabi ya ce fa idza khashiya ahadukum subha, idan ɗayan ku ya ji tsoron lokacin asuba zai riske shi, in yana cikin BBB ɗin bai yi niyyar tsaya ba, sai ya ji alamun asuba za ta iya cin masa, lokacin alfijir zai iya bullowa, bai gama wannan ba, sai aka ce sallah raka'atan wahida, yayi sallah raka'a guda ɗaya, tutiru lahu ma qad salla, sai ta zama masa wutiri na salloli na filfili da yayi raka'a bibbiyu bibbiyu a baya. Raka'a bibbiyu in kayi guda 1000 duk sunan su shafa'i, ɗaya ɗayan da za ta zo sama ita ake kira da suna wutiri. In kai sallah raka'a bibbiyu tun farkon dare misali kake bibbi bibbiyu, sai dab da alfijir sai kai raka'a ɗaya, to wannan raka'a ɗayan shi ake kira da suna wutiri. Wannan hadisi wanda muka karanta hadisi ne ingantacce. Ya wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim ya rawace shi, haka ma Imamu Ahmad. Imam al-Bukhari ya rawace wannan hadisi juz'i na biyu wato a shafi wato na 30, hadisi mai lamba 30, juz'i na biyu. Haka Imamu Ahmad ya rawaci wannan hadisi shi ma a cikin sunan nasa, hadisi wato a juz'i na biyu, hadisi mai lamba wato 102. Don haka wannan hadisi garangas ne, lafiyayyen hadisi ne, bai da matsala ko guda ɗaya, da ya ce salatul laili mathna mathna, sallar dare za a dinga yin raka'a bibbi ne, tare da akwai wata ruwaya da ta nuna halaccin yin raka'a nawa? Hudu a dunkule gaba ɗaya sallama ɗaya, kuma ka sake huɗu a dunkule sallama ɗaya. An gane ko? Wannan kenan. Sannan sai ya ce ma yusannu qablahu, abin da aka sunnanta ma mutum aikata shi gabanin yin wutiri, mina sunnati, yana daga cikin sunna, an yusalla qabla al-witri raka'atayn. Yana daga cikin sunna abin da Annabi ya karantar da al'umma, kafin ka zo ka yi sallar wutiri ka sallaci rakawoyi guda biyu, fa akthara, ko kuma mafi yawa daga raka'a biyu, ila ashri raka'atin, zuwa raka'o'i guda 10. Za ka iya yin raka'a bibbi bibbiyu, ka yi raka'a 10, sai ka rufe da wutiri su zama raka'a nawa? 11, kamar yadda hadisin Aisha radiyallahu anha ya nuna, ta ce min kulli lailin qad autara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, a kowane dare Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi wutiri, kuma ta ce wannan wutiri nashi yana takaituwa ne akan raka'a 11. Yace thumma yusalli al-witra, sannan mutum yayi sallar wutiri, li fi'lihi sallallahu alaihi wasallama zalika bis sahihi, sannan mutum yayi sallar wutiri saboda aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama Kamar yadda ya tabbata cikin sahihi, imma Muslim imma Sahihul Bukhari, ɗayan biyun. Da haka aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne aikata haka. Kai raka'a bibbiyu bibbiyu har kai raka'a 10 kenan, sallama biyar, sai ka tashi ka ciko raka'a ɗaya tak, sun zama shafa'i da wuturi gaba ɗayansu. Wanda shi wuturi ɗin nan yana da fuskoki daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar wato za ka iya yin wuturi raka'a ɗaya tak a zuwan ka gaza kenan, kai raka'a ɗaya ita kaɗai, kai kwancin ka kayi wuturi. Za ka iya kai raka'a uku, kai raka'a biyu ka sallame, sai ka tashi kai raka'a ɗaya ka sallame, wanda shine aglabi abinda mu muka fi sani. Da za ka zo ka yi ma mutane wasu raka'a biyar zama ɗaya ka sallame, sai sun ce ka zo musu da bakon abu, alhali akwai sunna da Annabi ya tabbatar da haka. Ka iya kai wuturi raka'a ɗaya, ka iya kai wuturi raka'a uku, ka iya kai wuturi raka'a biyar, ka iya kai wuturi raka'a bakwai, ka iya kai wuturi raka'a tara, dukan su sunan su wuturi. Galibin mutane sun tsaya haka kuma sun daskare, to su ake a samu ci gaba. A ba wannan bane kaɗai, nau'ikan zikirrika da ake a matsayin tasbihi a cikin ruku'i sun kai nau'i biyar. To ana so ka bibiyi wannan biyar ɗin. Da za ka yi sallar magariba, ya kamata wannan nau'ikan ka yi su duka ciki in sun samu. An gane? To haka ake bukata. Sannan malam ya ce na uku, waqtuhu, lokacin da ake yin wutri. Ya ce waqtul wutri min salatil isha ila qubulil fajr, ila qubailil fajr. Shi wutri ana lokacinsa daga gama sallar isha'i ne har zuwa dab da huduwa alfijir. Da an gama sallar isha'i lokacin shi ya fara har zuwa dab da bulluwa alfijir, sannan ne lokacin shi yake karewa. Dan da alfijir ya bullo, to lokacin wuturi kuma ya kare. Yace wa kaunuhu akhiril layli afdalu min awwali, kuma ana so wuturinka ya kasance ƙarshen dare ya fi falala da ka yi shi bayan an gama isha'i mubasharatan. Ana gama isha'i ya halitta ka tashi ka yi wuturi, amma ka bar shi har ƙarshen dare, to can wancan lokacin ya fi falala, saboda wancan lokacin Ubangijinmu ta'ala yana tara hannayensa masu albarka, yana cewa man yastaghfiruni, ina wanda ke roƙon gafara ta, fa aghfiru la, in masa gafara, man yad'uni fa astajibu la, wa ke roƙo na wata bukata in karɓa masa, man yas'alni, wa ke tambaya ta wata wato al'amura da suka shafi rayuwarsa, fa atiyahu, in bashi abin da yake tambaya ta. Lokacin kuma mala'iku sun hadarto sun sauko ƙasa, kana yin ibada kana roƙon Allah, ibadarka tana zama karɓaɓɓa, addu'arka tana zama karɓaɓɓiya. Shi yasa aka ce wuturin ya kasance ƙarshen dare ya fi fiye da ka yi shi a farkon dare. Illa liman khafa Allah yastaqida, Allah yastayqida, sai ga mutumin da yake jin tsoron ba zai iya tashi ƙarshen dare ba. Idan kana jin tsoron ba ka iya tashi ƙarshen dare, to ka yi shi a farkon dare, shi ya fi a kan ka tsaya ba ka da tabbas. Amma in kana da tabbas, to ka bar shi ƙarshen dare ya fi falala. Ya ce li ƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce man zanna minkum alla yastayqidha akhiral layl, duk wanda daga cikinku yana tsammanin ba zai iya farkawa a ƙarshen dare ba, falyutir awwalahu, ya yi wutiri tun farkon dare, shi kenan a wuce matsalar. Wanda yana da yaƙini bai iya tashi ƙarshen dare, to ya wuturin shi a farkon dare. Amma ya ce wa man zanna minkum, duk wanda yana da yaƙini a cikinku, annahu yastayqizu akhirahu, lalle shi zai iya farkawa ƙarshen dare, falyutir akhirahu, ya yi wuturinsa ƙarshen dare, fa inna salata akhiral layli mahduratun wa hiya afdal. Yin sallah ƙarshen dare sallah ce wadda mala'iku suna hadartuwa wajen gudanar da ita, kuma shi ya fi falala yadda a wancan lokacin.
Wannan magana Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, kuma wannan hadisi ingantacce ne, Imamu Ahmad ya rawaice shi a juz'i na 3 a littafinsa, hadisi mai lamba 300. Malam ya ce wa ma'anan mahdura tahdurhal mala'ika, mala'iku suna hadartowa lokacin da kake wannan wuturin a ƙarshen dare. An gane ku? To ana buƙatar ka yi shi can idan kana wato da jin tabbas za ka iya tashi, to wancan lokacin ya fi. Wa fi riwayati Muslim mashhudatun bi ma'ana mahdura. Sallah a wannan lokacin mala'iku suna hadartowa wajen gudanar da ita, su zo su kalle ka lokacin da kake kana addu'a, kuma suna maka amin. An gane ku? In kai addu'o'inka ka ƙare naka na buƙata ka, sai ka tuna da ƴan uwa, su wane da wane da wane da wane, duk ka sa su, marasa lafiya da masu neman aiki da ɗalibai 'yan makaranta, dawa dawa, duk duniyar ta musulunci kama kowa addu'a. Ana cewa kana addu'a mala'iku na amin, addu'a karɓaɓɓiya kenan. Wancan yana kwana, kai kana nan kana mishi addu'a, ya tashi Allah ya mai gawara saboda ka ce Allahumma gafir li fulanin, wane ne wane ne wane ne, kai daga nan shi yana kwana shi bai sani. Saboda Annabi ya ce addu'an mutum musulmi a bayan gidansa wata iri ce, karɓaɓɓiya ce. An gane ko? Na huɗu, malam ya ce man nama anil wutri, wanda ya yi bacci daga wutiri bai samu ya yi shi ba, hatta asbaha, har sai da gari ya waye, bai wutiri ba, ko da yake farkawa sai ya ji ga a can ana iƙama a masallaci. Akwai zancen wutiri tare da shi? Babu zancen wutiri. Raka'atan alfajir ma yanzu ba ta ita yake ba tukunna, yanzu ne a gaban shi, yayi sauri yayi alwala ya je ya samu sallar asuba tare da wa? Tare da liman, ko ba haka ba? In ya so wutiri sai ya jira lokacin da za a faɗa sai ya yi shi a lokacin. Shi ne ya ce wato ainihin yake da suna man nama anil watri, duk wanda ya bacci daga wutiri bai samu ya yi shi ba, hatta asbaha, sai da gari ya waye. Yace idza nama al muslimu anil watri, idan mutum musulmi yayi bacci daga wutiri, walam yastayqid, bai samu ya farka ba, hatta asbaha, har sai da gari ya waye, qadahu qabla salati subhi, ya ranka shi gabanin sallar asuba in akwai lokaci. To in babu lokaci sai ya haƙura, ko ba haka ba? Ya ce li qaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi sallama da ya ce idza asbaha ahadukum wa lam yutir, idan ɗayanku gari ya waye masa bai samu yayi wutiri ba, falyutir, yayi wannan wutir. Kun ji wannan ruwayar? Idza asbaha ahadukum, idan ɗayanku lokacin asuba yayi masa, falam walam yutir, bai samu yayi wutiri ba, falyutir, to yayi wannan wutir. Wannan hadisi malam ya sami lamba 4, ya ce rawahul Baihaqi. Wannan hadisi Imamul Baihaqi ya rawaice shi, amma hadisin wannan da'ifi ne, ba ingantacce ba ne. Hadisi ne da'ifi. Imamu Albani ya da'afa shi cikin wato Sahihul Jami', bai inganta ba daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda wato ya saba ma waɗancan hadisai da muka ambata. Gari ya waye, lokacin asuba yayi, sai ka tsaya wuturi ka ki zuwa ka yi sallah mai lokaci. Wanne muka ce za a je a yi? Farilla za a yi, don ita ce asali, ko ba haka ba? In ya so shi wuturi sai a nema mishi wani makan wanda ba wannan ba. Yace wa qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, da faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da ya ce man nama an wutihi, duk wanda yayi bacci daga wutirinsa, aw nasiyahu, ko kuma ya manta shi bai yi ba, mantewa yayi, bai samu yayi shi ba, ya ce falyusallihi, yayi ƙoƙari yayi wannan wutiri din, idza zakarahu, lokacin da ya tuna shi. Lokacin da ya tuna shi to ya ƙoƙari yayi wannan wutirin. Shi wannan hadisi ingantacce ne, Imamu Abu Dauda ya rawace shi, hadisi lahiya lawan. Idan ka tuna da shi sai ka yi shi, tunda mancewa kai, lokacin da ka tuna sai kai.
To yanzu wannan ya shiga lokacin hani ko kuma bai shiga ba? Ai muna da lokaci wanda an hana yin sallar nafila a ciki. Wannan ka'ida ta shiga ciki ko bata shiga ba? Cewa aka yi da ka tuna shi kai, to za ka iya yin shi lokacin da aka hana yin sallah ta nafila ko baka da iko?
An sake dai, an sake shi.
Baka da iko mana, baka da iko. An gane ko? Tunda shi wannan ba a ce mishi zati asbab. Dalilin da ya haifar da shi shine mantuwa. Zai iya shiga cikin nafilfili da ake cewa zawatul asbab, wanda dalili kaza ya haifar da su, don haka ake yin su. Ya yi daidai da irin sallar nafila da zaka shigo masallaci ana wani darasi da alwalarka a bayan sallar la'asar. Nafila za ka yi ko kuma zama za ka yi? Nafila za ka yi. Me yasa? Sababin shigowarka ne masallaci. To shi wannan zai shiga ciki ko bai shiga? Zai shiga.
Yanzu dai ba zai shiga ba saboda
Shi ba wani sababi da ya haifar da shi, kuma shi akwai tazarar lokaci. Wannan kuma kai tsaye da ka shigo mubasharatan ake so kai wancan aiki, shi na shigowa masallaci. Da haka dai mutum zai jira har lokaci na wato wanda an ba da dama a yi shi. Sai da akwai ruwayar da ta nuna wanda ya manta wutiri bai yi shi ba ko ya bacci da gare shi, sai aka ce fal yaqdihi baina salati subhi ila zuhur, ya ranka shi tsakanin sallar asuba zuwa sallar azhar. To in an ce sallar asuba, to ana nufin bayan mi huduwar rana. Daga wannan lokacin kafin azhar ya yi ƙoƙari ya yi shi, sai a bashi lada kamar ya yi shi a lokacin da yake yin shi da daddare ba tare da an rage masa komai ba. Allah ta'ala ya datar da mu. Na biyar ya ce alqira'atu fil watri, tsarin yadda ake karatu a cikin sallar wutri. Yace yustahabbu an yuqra'a fi rak'atayn qablahu, ana so a karanta a cikin rakoyi guda biyu na gabanin yin wutri bil a'la, a karanta suratu sabbi hisma rabbikal a'la, wal kafirun, kuma a karanta kuliya a raka'a ta nawa? Ta biyu. Raka'a ta farko Fatiha da suratu a'la, raka'a ta biyu a karanta Fatiha da suratul kafirun. Wa fi raka'atil watri, a raka'a kuma ta wutiri wannan ta ƙarshe, wato bis samad, sai mutum ya karanta qul huwallahu ahad wal mu'awwadhataini, da kuma ababan neman tsari guda biyu, su ne falaki da nasi, ba'da al-fatiha. Bayan ya karanta Fatiha sai ya karanta wayannan surorin guda uku. Wannan hadisi yana da lamba 6, hadisi ne wato wanda yake ingantacce, yana da ruwayoyi daban-daban. Hadisi ya inganta da ma'ana ba wannan ba wadda muka ambata. An gane ko? Malamai sun rawace shi daban-daban. Da haka wannan lafiya ƙalau ne, kuma za mu ga haka ake yi galibi a cikin sallolinmu na wutiri, tare da cewa ba dole sai wa'annan surorin ba, za ka iya karanta wasu surori kuma baka yi laifi ba. An gane ku? Kamar yanzu a ce lokaci ya ƙure ma, irin ko da ka tashi bai wuce minti 10 ba alfijir ya hudo, ko minti 5, to za ka yi wutiri, shafa'i da wutiri kuma kake so ka yi, sai ka yi ƙul huwallahu, falaki, nasu, su ukun nan kawai. Kowace raka'a ka mata sura ɗaya a ciki. Raka'a ta farko ka karanta ƙul huwallahu, raka'a ta biyu ka karanta falaki, raka'a ta uku karanta nasi. Ko kuma ka fara karanta falaki a raka'a ta farko, ta biyu ka karanta nasi, ta uku ka rufe da qul huwallahu. Babu matsalar komai, daidai. A nan babban malami Ibn Taymiyya ya ce hikimar da ke da kwai da aka sa ka in ka zo kwantawa bacci ka yi sallar wutiri, kuma a cikin sallolin a rakawoyin za ka karanta ƙuliya da ƙul huwallahu, ko ba haka ba, ciki za ka tabbatar da tauhidi na rububiya da na uluhiyya da na asma'i wa sifati, tabbatar ma Allah asalin siffarsa da haƙoƙin shi. Da wannan ƙudurin ka kwanta bacci, kuma kana tashi bacci kuma ka zo ka yi raka'atan alfajir, kuma wa'annan surorin za ka sake maimaitawa har yau da wannan ƙudurin ka kwanta, kuma in ka tashi raka'atan alfajir za ka sake karanta ƙulƙuliya da kuma ƙul huwallahu.
Ka kwanta da tabbatar da aƙida ingantacciya, kuma ka tashi kuma ka ɗora akan inda ka kwanta. A kowane lokaci kai kana tabbatar ma Allah haƙoƙinsa. An gane ko? Tare da su ita Suratul Kafirun tana tsarkake mutum daga shirka. In ka zo kwantawa bacci ka yi ta, sawa'un cikin sallar ka yi ta ko kuma ita kaɗai ware, to tana tsarkake ka daga aikata shirka ko bori ko tsafi. Allah ka kare. Na shida, malam ya ce karahatu ta'addudul watri, wato makaruhi ne, abin da ba a so ne mutum ya ainihin wato maimaita wutiri a cikin dare, ya yi shi farkon dare kuma ƙarshen dare ya tashi ya sake maimaitawa, wannan makaruhi, ba a buƙatar haka. Yukrahu ta'addudul watri, an karhanta maimaita wutiri fil lailatul wahida, a cikin dare guda. Makaruhi ne, ba daidai ba ne mutum yayi wutiri guda biyu a cikin dare. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce la wutirani bi laila, ba a wutiri guda biyu a cikin dare guda. In kai shi farkon dare, baka da ikon ƙarshen dare ka tashi ka sake maimaitawa. In ma dai ka yi shi farkon dare ko kuma ka yi shi ƙarshen dare. In ka yi shi farkon dare saboda kana tsoron kar ka kasa tashi ƙarshen dare, ko ba ka ba, sai ka farka kuma kan ji kana da kwaɗayi akan yin sallolin nafila, ya halitta gare ka ka tashi ka yi sallolin nafila ka raka'a bibbi bibbiyu gwargwadon abin da Allah ya kaddara ma, babu laifi a ciki. Yanzu abin da baka da iko maimaita ne wutiri, shine kawai abin da baka da iko. An gane ko? Wannan hadisi, hadisi ingantacce, wato mai lamba ainihin 7, Imamu Turmizi ya rawace shi, kuma hadisin yana da daraja hasan, hadisi mai lamba wato 470 daidai. Yace wato wa man autara awwalal layli, wanda ya wutiri a farkon dare, thumma stayqadha, sannan ya farka, wa arada an yatanaffala, kuma yake so yayi sallolin nafila, tanaffala, yayi nafilfilinsa, babu wanda ya hana shi. Amma dai wala yu'idul watra, kai ya sake maimaita wani wutiri a cikin daren nan. Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda magana Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce la watrani bi lailatin, ba a wutiri guda biyu a cikin dare guda, wutiri ɗa guda ɗaya ake. Wannan gaba ta karantar da mu abin da ake kira da suna wutiri, yadda ake yin shi da sufofinsa. An gane ko? A kullum kowane dare Annabi yakan yi wutiri a cikin sallolin nafila. Kowace sallar nafila Annabi yakan iya barin su bandar wayannan guda biyu, sallar shafa'i da wutiri da kuma raka'atan alfajiri. A gida yake ko a cikin tafiya, wayannan su ana yin su. Idan kana zaune gida, bai dace ba ka bar shafa'i da wutiri, haka bai dace ba raka'atan alfajir ta kubuce ma. Haka idan kana cikin tafiya, shi ma an sauke ma sauran sallolin nafila, amma su shafa'i da wutiri ya kamata ka yi su da raka'atan alfajir. Sunna Annabi ce sallallahu alaihi wa sallama yin haka, kai ma haka ake so kai. An gane ko? Mun fahimci wannan gabar da kyau? Kenan wutiri muka ce yana da fuskoki guda nawa? Wajen guda biyar muka ambata. Ka iya raka'a guda ɗaya tal tunda kai rago ne, ko ba haka ba? An gama isha'i sai kai haka, kai haka, kaga kowa na nafila, kaga kai ni ma ka a bar ni dai, sai kai raka'a, kai tashi kai kabbara, sai kai raka'a ɗaya, kai sujudodin ka sallame, wutiri ne, ka tahiyyarka yayi, sunan shi wutiri. Kai shiga ya babu miya yayi. Ka iya raka'a uku, in ma ka raba su ko ka haɗe su waje ɗaya, duk wanda kai ya tabbata. Ka iya raka'a biyar, ka iya zuwa ka yi raka'a bakwai, ka iya zuwa ka yi raka'a nawa? Tara. Ka yi raka'a takwas, sai ka zamna. In ka kai cikon raka'a ta takwas, sai ka tashi ka ciko ɗaya su zama tara, sai ka sake tahiya, sai ka sallame. Shikenan raka'a tara kai, amma tahiya ɗaya biyu kai raka'a ciki. Ko kuma ka yi salon da Annabi sallallahu alaihi wasallama ke, wanda Aisha ta ce komi wato a kowane dare Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yin sallah raka'a goma sha nawa? 11. Yayi huɗu gaba ɗaya ya sallame, Raka'a huɗu zama ɗaya zai yi a ƙarshe ya sallame, sai tashi ya sake yin raka'a huɗu zama ɗaya ya sallame, sai tashi ya raka'a uku zama ɗaya ya sallame. Kenan raka'a 11, amma duk tahiya guda uku yayi a ciki. In kai wannan shi ma sunan shi wutiri, sifar wannan ta yi in ka yi ta. An gane ko? In ka takaito a haka ba wanda zai ce ka yi laifi. Yawwa, Allah ka datar da mu. Sai malam ya ce ba, ya ce wato raghibatul fajri, abin kwaɗayi na da ake so mutum musulmi ya kwaɗaitu da aikata shi ne wato raka'atan alfajri. Tana da mahimmanci, babba abu ce, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce raka'atul fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Kai raka'atan alfajr ya fi ma alkhairi da a dunkule duniya da abin da ke cikin ta a danka maka, saboda duniya faniya, duniya mai karewa ce. Shi kuma wancan wa ma tuqaddimuna li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Duk inda aka baka duniya in baka ci ribar ta a lahira ba aikin banza ne. Amma wannan raka'a biyun da kai in kayi dan Allah zaka same ta a ina? A wajen Allah. Yace na ɗaya hukumuha, hukuncin ita raka'atan alfajr. Yace raghibatul fajr sunnatun mu'akkadatun kal watri. Ita dai wannan raka'atan alfajr sunna ce mai ƙarfin gaske kamar yadda ka san wutri. Idh saboda hiya mubtada'u salatil muslimi bin nahar, saboda wutri ita ce farkon sallan musulmi da zai yi a wayewar safiyarsa. Ita ce farkon sallar nafilarka ta buɗe yininka. An gane ko? Kafin sallar asuba ita ce ko raka'atan alfajr. Eh, raka'atan alfajr ita ce farkon sallar ka ta yini, ita za ka fara yi saboda sai alfajir ya hudo. Mu dama in alfajir ya hudo daga nan ne yinin mu yake farawa da safe, ko ba ka ba? To kuma ita ba a yin ta sai alfajir din ya bullo, da ya bullo to lokacin ta yayi sai ka tashi ka fara yin ta. To in ya so sannan sai ka zaburo zuwa ina? Masallaci. Yace wal watru muhtaman, wato muhtatamun salatihi bil layl. Wutri shine abin da ya cike sallarsa ta dare da shi. Akkadaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi amali. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karfafi wannan sallah da aikin shi da yake na kullun da kullun game da ita. Saboda hafaza alaiha, Annabi ya kiyaye wannan sallar. Saboda Aisha ta ce babu wata sallah da Annabi yake tsananin kiyayewa kamar raka'atan alfajr. Shine id hafaza alaiha wa ma tarakaha qattu. Saboda Annabi ya kiyaye wannan sallah, bai taba barin ta ba ɗai duniya da ɗai duniya a rayuwarsa Annabi bai taba barin ta ba. Wa raghaba fiha, kuma Annabi ya kwadaitar da mu yadda bi qaulihi, da faɗin shi da ya ce raka'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ka samu kai raka'atan al-fajr ya fi maka alkhairi da a baka duniya da abin da ke cikin duniya. Hadisi ingantacce, Imam Muslim ya rawaice shi. Wa qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, da faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da ya ce la tad'u raka'atayil fajr, kada ku yadda ku bar raka'atan al-fajr wannan. An gane ko? Yace wa in daradatkum al-khayl, ko da doki ya kado ku ne, ko da kun fado daga saman doki kuka ji rauni, kar ku bar wato raka'atan al-fajr. Sai dai shi wannan hadisi mai lamba ta biyu a wannan shafi hadisi ne wanda yake ba ingantacce ba, da ifin hadisi wanda Imamu Tabarani ya rawace shi a juz'i na 12, hadisi mai lamba wato ainihin 408. Haka ma kuma ya zo cikin wato Majma'u Zawa'id na Alhaithami. Hadisin bai inganta ba, wannan raunannen hadisi ne da ya ce kar ku bar wutiri ko da doki ya kado ku. Shi bai inganta ba daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hadisi ne da ifi wannan. Don haka wancan dai shine hadisi ingantacce da ya ce raka'at al-fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha, da sauran ruwayoyi da suka tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama. Amma ita wannan ruwayar bata inganta ba, da ta ce la tad'u raka'atal fajri, kakku bar raka'atal fajri wa in daradatkum al-khayl, ko da doki ya kado ku. In doki ya kado ka, kaji in baka ji ciwo ba, to sai a ce in baka ji ciwo ba, wai misali in ma cewa za mu yi wanga hadisin sai ya yi aiki, to sai in baka ji ciwo ba ko, tunda ai ko wata ba dole dole, wai na ce raka'atan alfajr ba dole dole ba ce sai ka yi ta, da in ka mutu baka yi ta ba Allah bai cewa me yasa baka yi ta ba, ko in ka yi ta kanka ne kake makara, ai haka ne ko? To ko sallar farilla idan ta gagara akwai salon da ake a yi ta, ko ba haka? Sai da shi ma akwai salon da zaka bi, amma dai hadisin shi wannan bai inganta ba. Na biyu, in ji malam ya ce waqtuha, lokacinta, waqt sunnatil fajri ma baina tulu'il fajri wa salatu subhi. Ita wannan wato rakatan alfajr lokacin yinta daga huduwa alfijir ne zuwa ainihin ta da sallar asuba, nan ne tazarar lokacinta. Da alfijir ya huɗu, tazarar lokacin da ke da kwai kafin a wato a ta da sallar asuba, to a wannan filin ake gudanar da shi. To a nan akwai kuskuren da muke, idan muka zo muka tashi da asuba a gida ba mu da lokacin mu yi raka'atan alfajir, sai muka zo masallaci sai muka ji liman ya buɗe suratu amma yana karatu guda guda ɗaya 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 ɗaya, sai mu ce bari mu yi raka'atan alfajir daga baya can yawa shaf shaf in ya so mu cimma liman. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, shari'ar musulunci ta hana haka, saboda annabi ya ce idza uqimatus salah fala salata illa al-maktuba. Da an yi iqama ga sallah mai lokaci ba wadda za a yi sai wannan mai lokacin. To in ka zo kana yin wata wadda ba lokacin ta ba ne, ga mutane suna yi nan, ka raba kan al'umma, ba a buƙatar haka. Ka shigo a yi sallah tare da kai, in an kare kana da yancin ka tashi ka yi raka'atan fajr bayan an gama sallar asuba mubasharatan, da an ce assalamu alaikum, ka ɗan raba tsakanin asuba ɗin da raka'atan alfajr ɗin da zaka zo da zikiri. Kai kawai da an ce assalamu alaikum kai zo mut, kamar yadda mutanen mu suke, da an ce assalamu alaikum sai ka ga wani ya tashi kawai ya kama nafila, bai yi addu'o'i da aka ce yayi ba, astaghfirullah astaghfirullah allahumma, babu ko ɗaya, kawai shi da an sallame kawai nafila zai tashi yayi ya tafiya shi. Wannan addu'o'in ka yi su sun fi wannan nafilar da kake yi a wannan lokacin, saboda su lokacin su ne, ita kuma nafilar sai ta zo daga baya. Kuna ganewa? Kenan ya ce wa man nama, duk wanda yayi bacci hatta tala'ati shamsu, bai samu yayi raka'atan alfajr ba har sai da rana ta hudo, aw nasiyaha, ko kuma ya manta ta ita raka'atan alfajr din bai yi ta ba, sallaha, yayi wannan sallah mata zakaraha, a duk lokacin da ya tuna ta, illa idza dakhala zawal, sai ko idan wato lokacin wato gushewar rana daga tsakiya ya riga ya zo, baka yi ta ba har sai bayan 12 ta wuce, har rana ta karkata daga tsakiyar duniya, a gabanka ga inuwa nan gaban kafafunka, ko da kai tsaye lokacin azahar yayi, to zancen wuturin nan da ka manta ya ƙare, lokacin da aka baka dama ka iya ranka shi ya wuce, sai ka haƙura, yanzu kuma sai a tare gaba kawai. An gane ku? Yace fa innaha wato tusqitu hina idin, lokacin da rana har ta yi zawali daga tsakiyar duniya, to a wannan lokacin shi wannan rakatan alfajir din ta faɗi daga gare ka, baka da ikon karanka ta. Liqaulin rasuli sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi sallama da ya ce man lam yusalli rak'atayil fajr, duk wanda bai yi sallar raka'atal fajr ba hatta tatlu'u shamsu, har sai da rana ta hudo, falyusallihi ma, yayi wa'annan rakawoyin guda biyu na raka'atan fajr, ya gudanar da su, babu matsala wajen gudanar da su. Wannan hadisi wato mai lamba 3 hadisi ne ingantacce, Imam al-Baihaqi ya rawace shi cikin Sunan al-Kubra juz'i na 2 hadisi mai lamba 484, kuma sanadin shi mai kyau ne. An gane ko?
Yace wa qada nama alaihi salatu wassalamu marratan ma'a ashabi. Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bacci wata rana sau ɗaya tare da shi da sahabbansa, fi ghazatin, a cikin wani yaƙi da aka je aka dawo. An yi yaƙi, an yi tafiya, sai aka yadda zango akan hanya. Yanzu an yadda zango akan hanya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa zai yi gadin mu, mu kuma mu yi bacci? Bilal ya ce ni zan yi gadon ku ya ma'aikin Allah. Bilal mai kiran sallah, ko ba haka ba? Kowa ya kwanta ya bacci, Bilal shi ma ya kwanta, yana nan yana ta tsaro, yana ta tsaro, sai dab da alfijir ya hudo shi ma sai ya yi kwana. Duka aka yi kwana, an gaji kuma ba a halka ba sai da rana ta buge su kaf, har Annabi yana kwance sallallahu alaihi wasallama. Rana ta buge su yadda in kana kwance ɗin nan hantsi ya buge ka sai ka ji har ta fara ci maka jiki, sannan ne suka farka. Da aka tashi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Bilal, ina gadin da muka saka? Ya ce, wanda ya riƙe rayuwarka ni ma shi ya riƙe tawa. Shikenan, kuma ba abin da aka ce. Ce to tashi sake kiran sallah. Kaga ai an makara ko? To amma sai da aka yi kiran sallah, aka yi raka'atan alfajr, sannan aka zo aka yi sallar asuba kamar yadda za mu karanta a nan. Yace wa lam yastayqizu, bas farka ba, hatta tala'at ash-shams, suka kwanta bacci ba su farka ba har sai da rana ta gudo. Fatahawwalu an makanihim qalilan, suka wato dan gusa daga wurin su nan inda suka yi baccin nan kaɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna kamar gurin ne yake da matsala, kamar wani wato wuri ne wanda yake da shedanu. Kun gane shedanu? Idan misali yanzu gidanka akwai shedanu, to suna iya sa ma irin rikici haka wanda salloli sai dai ka dinga ji gaskiya ana yi, sai ka yi yaƙi da su ƙwarai. In ka shigo gidanka kaga kana makara sallar asuba, duk in ka shigo ka ce to mene addu'a can take cewa? A'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Ai gidanka ne na kullun kullun ko, saboda sharrin nan wannan masu danne ma kai, sai ka dinga irin wannan addu'a. Ai kun san kowane dare shedan yakan zo yi ma mutum kulli guda uku akan ƙeyarsa. In ka kwanta bacci ka yi addu'o'in fa duk kai komai, da ka kwanta bacci sai shedan ya zo ya maka kulli guda uku, kuma sai ya ce maka kai bacci da kyau, daren nan yana da tsayi, kai ta sheka baccinka. In ka farka ne, kana farka sai ka ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, sai kulli ɗaya ya kwanci. In ka je ka yi alwala na biyu ya kwanci. In ka yi sallar nafila na uku sai ya kwanci. Sai ka wayi gari cikin nishaɗi da jin daɗi. Idan an rasa wannan gaba ɗaya, sai gari ya waye ka ga da haushi muke baka, ba mu maka komai ba, problem tun jiya shedan ɗaure kake har yanzu baka kwance ba, kuma gobe ya ƙara ma, kaga sai kai ta rikici da al'umma. Allah ka kare. Shine fatahawwalu an makanihim qalilan, sai suka dan kauce daga wannan wurin inda suka yi bacci kaɗan. Thumma amara ar-rasulu sallallahu alaihi wa sallama Bilalan fa'adhana, sannan Annabi ya umarci Bilal yayi kiran sallah, fa salla raka'ataini, Annabi yayi sallah raka'a biyu ɗin nan qabla salatil fajr, kafin a zo a yi sallar raka'at, kafin a yi sallar asuba. Thumma aqama fa salla subha, sannan Annabi ya tashi yasa aka yi iqama aka yi sallar asuba. Kenan ko mun kama kara, to ya kamata ka fara yi raka'atan alfajr, sannan ka zo ka yi sallar asuba. An gane ku? Eh, da ka tashi kawai ka yi raka'atan alfajr, sannan ka zo ka yi sallar asuba, shine sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Wannan hadisi yana da lamba 4, hadisi ne wato wanda yake ainihin wato sahihi. Imamu Ahmad ya rawaice shi a juz'i na 1 a cikin wato littafin hadisi mai lamba 259. Haka Imamu Baihaqi ya rawaice shi cikin Sunan Al-Kubra, juz'i na 1, hadisi mai lamba 404. Hadisin Imamu Abu Dauda ma ya rawaice shi, hadisi ne ingantacce.
Na uku, sifatuha, sifar yadda ake yin ita raka'atan alfajr. Yace sunnatul fajri raka'atan khafifatani yuqra'u fihima bil kafiruna was samad. Wato ita raka'atan alfajri wato raka'o'i ne guda biyu, sauƙaƙa guda biyu, ana karantawa a cikin su ne kadai Fatiha da kulliya a raka'a ta farko, Fatiha da qul huwallahu, shine ba'dal fatihati sirran, kuma ana yin karatun ne a sirrance na ita raka'atan alfajiri. Wani zai ce ai ita ma sallar dare ce ko da daddare ake yin raka'atan alfajiri? Cikin dare ne ake yin ta. Na alfijir ya keto, ai sallar asuba karatun ta ya ake bayyane yake. Su kuma sallolin nafila na dare suna bin sallolin dare ne. Ai sallolin dare ana bayyana karatu ko na nafila su ma haka suke bi. Amma ita banda rakatan alfajir, ita a sirrance ake karatunta, shine sunna. Akwai hadisin Abu Huraira wanda cikin shi ne ke da bayanin annabi ya yi sallar rakatan alfajir din a gaban shi, sai ya bayyana karatun na ya karanta Fatiha da kulliya da qul huwallahu. Amma shi wannan an yi shi ne dan karantarwa. Kuna ganewa? Akwai abin da annabi yake yi gaban mutane dan karantar da su, ba dan nuna musu yinda yayi yanzu yanzu nan ba haka nan ne. Kuna ganewa? Yawwa. To don haka me yasa aka ce kuma a yi shi sirri, a sirrance? Saboda aglabiyan ita dai rakatan fajr ina mutum yake yin ta asali, ina ake so mutum yin ta? A gida, shine sunnar ta, ko ba haka ba? In kaga ka zo masallaci, dama an samu mini kuskure, ba a sami yadda ake buƙata ba, sai ka zo masallaci a halin larura bayan asuba, sai ka tashi ka yi ta. To shine sai ce walau quri'a fihi ma bil fatihati wahdaha ajaza. Da a ce mutum zai karanta a cikin raka'atan alfajr din Fatiha ita kaɗai ba tare da ya karanta wancan kulliya da qul huwallahu ba, ya isan masa in yayi sallah ta yi, babu matsalar komai. An gane ku? Amma an kai su kai ma ka sani dai ƙarin aiki kuma ƙarin lada, ko ba haka ba? Yawwa. Ya ce liƙauli Aishata radiyallahu anha, saboda magana Aisha, Allah ya kara mata yadda, da ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yusalli raka'ataini qabla al-ghadati. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin sallah raka'a guda biyu kafin yayi sallar asuba, fayukhaffifuhuma, kuma yana sauƙaƙa wayannan rakawoyin guda biyu, hatta inni la shukku aqra fihi ma bil fatihatil kitabi amla, har sai na dinga kwankwanto, anya koyi annabi wannan raka'a biyun da yayi, anya ya karanta Fatiha cikin su ma ko ma Fatihan ma bai yi ba, kawai tsaye haka yayi haka ya gama ya tafiya shi. Kun san muna da mutane masu saurin karatu. In ka ga mutum liman ne, in yana sallah karatu a bayyane, za ka ji karatun shi ɗakin ɗakin yake yi shi. Amma abin mamaki, in an zo inda ake karatu sirri, sai ka ji kafin kai ka karanta aya biyu ko uku, shi har ya gama Fatiha shi ya lunkume. Kun san muna da wannan. To tsakani da Allah, yanda ka san kana karatu a bayyane dalla dalla, a sirrance ma haka ya kamata ka yi shi dalla dalla, ka bi shi a hankali, kakka mai sha ruwan tsuntsaye. Kun san shan ruwan tsuntsaye ai ko? Ya yi haka kawai ya tashi ya wuce. A ba a hankali, yadda kake yin shi a bayyane ɗakin ɗakin, to a sirrance ma haka ake so ka yi shi ɗakin ɗakin. Kun gane? So ake yin da Fatiha ka ta cika, liman mu mata mu ma mu ta yi ta cika, duk da ba dole ba ne, amma dai ai haka ake buƙata. An fahimci wannan gabar? To Ubangijinmu ya ba mu dace. Yawwa, kenan wannan gaba ta bayyana mana cewa ana buƙata ga mutum a raka'atanil fajr yayi karatun shi a yaya? A sirrance, ba a bayyanawa. Wato saboda abin da muka karanta na wannan hadisi da Aisha uwanmu take cewa Har tana shakka shin Annabi ya karanta Fatiha ma a cikin rakawoyin guda biyu na raka'atan alfajr ko bai karanta ba. Wa qawliha, da faɗinta ita dai Aisha, Allah ƙara mata yadda, da tace: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqra'u fi rak'atay al-fajr qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Annabi ya kasance yana karanta a cikin raka'atan al-fajr, yana karanta qul ya da kuma qul huwallahu. Tace wa kana yusirru bihima, amma ya kasance yana sirranta wa'annan wato surorin, baya bayyanar da su. Kenan da Fatihar da surar ba a bayyana, karatu ne da ake yi a sirrance. Wannan shine abin da ya shafi ita raka'atanin fajri. Wato akwai lokacin da yake takamaimai wanda ake so a yi ta, da kuma kaifi yadda ake gudanar da ita, da kuma yadda in ta kubuce ma yadda za ka yi ta, da halin da in ta kubuce ma baka da ikon kuma ka ranka ta. Duka mun karanta shi a cikin wannan wuri. Muna roƙon Allah ya ba mu dace, ya sa marayuwanmu albarka da ta 'ya'yanmu da ayyukanmu da ibadunmu gaba ɗaya. Allah ba mu dace, wallahu a'lam. Allah ya sa na sai.
Bayan sallar asuba da mutum ya yi azkar, ta azkar waɗanda suka inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi karatun Qur'ani, wanne ne?
Bayan an gama sallar asuba da mutum ya dinga azkar da kuma ya yi karatun Ƙur'ani, azkar wa'inda suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, da yin su da karatun Ƙur'ani, wanne yafi? Malamai sun tabbatar da yin azkar ɗin yafi karatun Ƙur'ani a daidai wannan gabar, saboda su azkar ɗin lokacin su ne. Shi karatun Ƙur'ani yana da faɗin lokaci, ko da wani lokaci kana da ikon ka yi shi. Su kuma wannan azkar ɗin in lokacin su ya wuce shi kenan. An gane ko? Kana gama sallar asuba mubasharatan azzikiru ba'da salati za ka yi, ko ba haka ba? In ka gama shi sai mu ya biyo baya, azkarus sabah sai su biyo baya, ko in ka kare su akwai lokaci sai ka yi karatun Qur'ani. Wannan shine abin da ya kamata. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bisa maimaita raka'atul wuturi.
Wutiri, eh.
In an ce kamar kai wuturi maimaita babu, an ce kuma kamar ka tashi kana iya wuturi guda, kai kana iya raka'a guda ka gama da wancan kai kuma biyu duka iya da ya inganta haka nan.
Ban gane.
Kamar mutum ya yi shafi da witiri.
Eh.
Sai ya tashi da dare. Yanzu ce wasu malamai sun ce sai kai guda ka kashe wannan witirin, ka yi biyu kenan, sai ka yi ta biyu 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 biyu, sai ka ƙare da wannan.
Matsala abin da ake so kai yanda Annabi ya ce a yi za ka yi. Ƙyale malamai. Kuna ganewa? Saboda ai Annabi ya riga ya ce la wutirani fi lailatin, ba a wutiri biyu cikin dare guda. Wai ka ji wata dubara, wagga dubara masakar dubara ce. Ka san masaka gurguwar dubara, ba miƙaƙƙiya ba ce. Ka yi wutiri farkon dare, wai da ka tashi yanzu sai ka ƙara raka'a guda, wai ka cike da waccan. To kwanan da ka yi tazara na tsakiya shi kuma ya za ka yi da shi? Ka taɓa ganin inda aka raba sallah aka yi kwana tsakiya kuma aka zo aka haɗa su kuma suka zama sallah? Kai ka taɓa jin haka? Haba malam, wannan bai da kyau ba, bai da asali. An gane ko? Ko mutum ya yi ƙoƙarin tabbatar da wannan bisa kuskure ne. Daidai shi ne kawai ka haƙura, in ka yi wuturi ɗaya shi kenan. In ka tashi, ai dai ƙoƙari ne kake so ko? An baka dama ita na filfili gwargwadon abin da kake iya, wannan babu matsala. Haka ne. Alaikum salam.
Jama'a, lokaci ya yi. Kuna mai ko
To wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum.